وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon zama a wannan lokaci namu mai albarka da muke karatun littafin tauhidi, littafi da ke ɗauke da tambayoyi 223 game da tauhidi. Alhamdulillahi, mun ƙare magana akan abin da ya shafi wato matsayin tauhidi. A wannan babi na yau za mu shiga cikin babi da yake magana akan falala ta sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara musu daraja. Malai tambaya ta 207: mal wajibu iltizamuhu fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitihi? Me ya kamata mu kudurta a cikin zukatanmu? Ya ya kamata mu ɗauki sahabbai? Ya ya kamata mu ɗauki iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wannan tambaya ce wato mai ban sha'awa, kamar da ake magana kan imani. Imani shine kudurta a cikin zuciya. Ya ya kamata in yadda da abu kaza? Ya ya kamata in riƙe abu kaza a cikin zuciya? To wannan shi ba imani za a ce masa ba, sai dai a ce ƙuduri. Ya ya kamata ka ɗauka? Ya ya kamata ka ɗauki sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ya kamata ka ɗauke su? Ya ya kamata ka ɗauki iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Mala ce aljawa ko alwajibu, wato jawab ansa, alwajibu lahum alaina, abin da yake wajibi nasu a kanmu shine salamatu qulubina wa alsinatina lahum, shine zamanto muna da kyakkyawar zuciya game da su, muna musu kyakkyawan zato, muna musu kyakkyawan gani, muna girmama su a cikin zukatanmu, wa alsinatina, da harasanmu. Idan za mu yi magana kan sahabbai, ya kamata musan muna magana ne akan mutane masu daraja. Kamar yau ne a ce maka za ka yi magana kan iyayenka, to ka san sai ka kyautata harshe, kuma sai ka ji girmansu a cikin zuciyarka. Zuciyarka tana ganin girmansu, gangan jikinka yana ganin girmansu, harshenka yana ganin girmansu. To haka ya kamata mu kudurta game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa nashri fada'ilihim, kuma mu dinga bayyana wato falala da Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya yi musu. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne mafiya daraja daga cikin bayin Allah gaba ɗaya, baya ga annabawa, baya ga manzanni da annabawa, to sahabbai su ne na uku, su ne na uku. Idan kana ganin girman annabawa, girman manzanni, girman annabawa, to sahabbai su ne za ka ga girmansu a cikin daraja ta uku. Allah ya ƙara musu daraja. Walkafi an masawihim, da kuma kame bakinmu daga faɗin wato laifuffukansu. Babu ruwanka da ƙaƙale-ƙaƙalen neman laifin sahabbai kana magana a kansu, kamar yadda waɗansu a yau ya zama shine addininsu ma gaba ɗaya. Ba su da wani aiki a rayuwa.
Illa su ƙaƙalo wani laifi da suke gani sahabi ya yi, a yi ta yaɗawa, kuma babu ruwansu da abin da ya yi na alkhairi, dan ba shi suke nema ba. Abin da suke nema shine abin da ya yi na kuskure, to su shi za su yi ta yaɗawa domin a kyamace su, domin a daina ganin wato darajarsu. A musulunci kuma abin da ake wa ɗan adam shine aljarhu wata adil. Idan za ka faɗi aibin mutum, to ana son ka duba alkhairinsa tukuna, sannan sai ka auna ka ga wanne ya fi yawa. Ko kuma ka ce wani ya yi kaza kaza kaza, yana da kaza kuma yana da kaza. Ka faɗi inda yake da alheri, sannan ka faɗi inda yake da sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haka ya kamata mu dinga ambaton iyalanmu. Idan wajen alkhairi, wance tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, amma tana da kaza, tana da kaza. To kaga mai sauraronka zai ji wanne ya fi rinjaye, alherin ne ya fi yawa ko sharrin ne ya fi yawa. To ba ka ambaton musulmi a matsayin ka faɗi inda yake da laifi kawai. Babu mahalukin da bai da laifi sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ka faɗi inda yake da alkhairi, kuma ka faɗi inda yake da laifi da kake so ka bayyana. Saboda haka, wa ma shajara bainahum, abin da ya gudana a tsakaninsu na saɓani da yaƙe-yaƙe a tsakanin sahabbai, to wannan ana so ka yi alkaffu anhu, wato ka yi shiru a kai. Ba a zamaninka aka yi faɗace-faɗacen ba, baka san menene ya haɗa su ba, baka san me ya faru ba. Kai daga nan ba za ka zama alƙali kana cewa sahabbai saɓanin da suka samu ga mai gaskiya ga mara gaskiya ba. Babu ruwanka a cikin abin da aka yi, ba ka nan tsakaninka da su sama da shekara 1000. Saboda haka baka san me ya faru ba, ba kuma za a tambaye ka ba. Ka ji da naka, wala taziru waziratun wizra ukhra. Ka tsaya ka ji da naka sha'anin, ba za a tambaye ka game da su ranar lahira ba. Watanwihu bi sha'anihim, da kuma ƙoƙarin wato bayyana wato irin al'amarinsu, ka dinga bayyana irin al'amari na sahabbai. Sahabi akwai ban mamaki, sahabi akwai ƙaunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabi kaza kaza kaza. Ka san sahabi ya fi ka ƙaunan manzo Allah sama nesa ba kusa ba. To sai ka dinga bayyana irin yadda suka ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kai masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, to ga waɗanda suka fi ka son Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga dole kenan su ma ka so su, dole ka so su. Yace kama nawaha ta'ala bi dhikrihim fi tawrati wal injili wal qur'an, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala da kansa ya ambace su a cikin Attaura da Linjila da Ƙur'ani. Ba ne mutum ka duba ka gani, tun zamanin Attaura, zamanin Annabi Musa alaihi salam, Allah ya gaya ma mutanen Attaura da ya ba su labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kuma ya ba su labarin sahabban shi. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuka ji labarinsa, to sahabban shi ma kun ji yanda suke, babu mutane na gari a duniya irinsu. Da aka zo zamanin Linjila, zamanin Annabi Isa alaihi salam, nan ma kuma aka ba da labarin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka aka ba da labarin su a cikin Alkur'ani. Wa thabata al-ahadithu sahiha, Fil kutubil mashhura, malai ce ingantattun hadithai sun zo wanda suke tabbatar da darajojin sahabbai, suna nan a cikin littattafai, manya-manyan littattafan da ake karantawa. Yau in kana karanta Sahihul Bukhari sai ka ji labarin sahabbai, in kana karanta Sahihu Muslim sai ka ji labarin sahabbai. Duk wani littafin da zaka karanta da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam da awaɗinsa da jihadinsa, to ba a yi a bar sahabbai a baya. Su ne ɗin dai, su ne kan gaba. Malai ce wa gairiha min fada'ilihim, littattafai manya-manya da ummahatul kutub sun yi bayanai game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da bayanai da suka yi game da darajojinsu. Qala Allahu azza wa jalla, Ubangiji maɗaukaki yana ba mu labari a cikin Alƙur'ani irin yadda ya ba da labarin sahabbai a cikin Attaura da Linjila. Sai ana ba mu labari yadda aka ba da labarin sahabbai a cikin Attaura da kuma da cikin Linjila. Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala sai ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga sai aka fara da mai gaba ɗaya, ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne. Kaji ɗaya kenan. Sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda ke tare da shi kuwa su ne sahabbai, ga siffofinsu. Na ɗaya, ashidda'u alal kuffari, masu tsanani ne ga kafiri. In dai kafiri ne ko ɗan uwansu ne, to babu ruwansu da shi, su ba ruwansu da kafiri. Domin a lokacin yaƙin Badar, mutane Makka waɗanda suka musulunta suka yi hijira suka haɗu a filin yaƙin Badar da 'yan uwansu waɗanda ba su musulunta ba, sun je Madina domin su yi yaƙi da su. Sai suka gansu a cikin rundunar yaƙi, ga waɗansu a cikin musulmai, ga waɗansu a cikin kafurai. Sai suka ce suna son kowa ɗan uwansa da ke cikin wancan tawagar ya zo su haɗu da shi. Musulmi sai ce yana son ɗan uwansa wanda suke ciki ɗaya gashi can a cikin sahun kafurai ya zo su kafsa. Babansa ne ya zo su kafsa, ɗansa ne ya zo su kafsa. Saboda haka addini ya raba su, saboda haka babu alaƙar komi a tsakaninsu. Wannan ba ƙaramar misali ba ne na nuna ma cewa lallai a shidda'u alal kuffari. Mutanen Makka suka rinka yin mamaki, yanzu kai wane, kai ne zaka ce ka zo mu faɗa, ba ka jin kunya ta? Cikinsu ɗaya, gidansu ɗaya, ɗa yana neman su haɗu da uba, uba yana neman su haɗu da ɗa a filin yaƙi. Ashidda'u alal kuffari. Haka idan suna aikin Allah, la ya khafuna fillahi lawmata la'im. Allah ya ambata cikin Alƙur'ani, wala ya khafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. In dai Allah ne ya ce su yi abu, to ba sa jin tsoron mai mutane za su faɗa. Su ba shine damuwarsu ba, mai Allah yake so a yi shine damuwarsu. Su sahabbai Allah sai ce ruhama'u bainahum, masu tausayin junansu ne. Malamai suka ce masu tsananin tausayin junansu, suna tsananin tausayin junansu, tunda har an ambace su da cewa wa yu'thiruna ala anfusihim Walau kana bihim khasasa. Za mu zo nan gaba mu ji wannan aya. Suna fifita 'yan uwansu a kansu. Yawa zai iya wannan? Sai kana son abu, ɗan uwanka yana so, ka ce ka gwammace shi ya samu. Waɗannan kana tunanin za su ga abin alheri a gurin ɗan uwansu musulmi su yi baƙin ciki? Kaga babu wannan. Suna ma junansu fatan alheri, kowanne yana ma ɗan uwansa fatan alheri. Kamar yadda mu kuma yau mafi yawanci fatan sharri ake ma juna. Ya musulmi yana farin cikin ɗan uwansa musulmi ya faɗa cikin sharri. Musulmi yana farin cikin ɗan uwansa musulmi ya faɗa cikin haɗari. Musulmi yana shirya makirci da zai faɗa ma ɗan uwansa musulmi. Musulmi yana kashe musulmi. Musulmi zai garkuwa da musulmi. Musulmi zai haɗa baki da musulmi a cuci musulmi. Yau irinsa ne abin da muke gani. Musulmi zai tashi ya je gidan boka ya kai sunan ɗan uwansa musulmi domin boka ya yi masa aikin da zai lalata ci gaban shi, a sa masa ciwo, a sa masa karayar arziki, a sa masa, a sa masa. Musulmi ne zai kai sunan musulmi. To kaga wannan mun yi hannun riga da su kenan. Shi sa a zamanin su ba maganan bokaye, ba maganan bokaye, ba maganan hasada, ba hasada, ba bakin ciki, babu kai suka. Kana fatan a karɓi aikin ɗan uwanka kai a baka. Duk su san wannan ba, saboda su ruhama'u ne bainahum. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya ce tarahum ruk'an sujjadan. Zaka gansu mutane ne masu yawan dukawa, suna ruku'i suna sujjada. Akwai sallar rana, akwai sallar dare. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai kuna ji dai muna karatun littafin sallah. Duk waɗannan sallolin da muke karantawa, su fa farin ciki suke yi da waɗannan sallolin. Kisa za ka je har ramawa suke yi idan sallah ta wuce ta nafila sai su rama, sun san alherinta. Amma mu yau gashi gudunta muke yi, gudunta muke, farillan ma bata cika ba, ballantana nafila ta samu. To su akwai yawan sallah. Cikin garin Madina idan dare ya an ce kamar ƙudan zuma za ka je a garin. Kowane gida akwai zuza, akwai muryoyi suna nan suna sallah. Mata suna yi, maza suna yi, yara suna yi. Haka za ka je wato hada-hada ba sai da Ramadana ba. Sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukaki ya ce siffarsu ta uku ko siffarsu ta huɗu, yabtaguna fadlan minallahi, suna neman falala daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Ma'anan ba sa yadda su zauna suna jiran a ba su. Sahabi zuciyarsa ba ta mutuwa. Sahabi wanda zai bayar shi yake neman wanda zai karɓa, ba mai karɓa ne yake neman wa zai ba shi ba. Sahabatu Rasulillahi kenan. Mu kuma yau ya muke yau? Da mai karɓa da mai bayarwa, wa yake neman wani? Kaga mai karɓa ne yake neman mai bashi. To su ko su ne suke bawa su yi kyautan da mutum bai ma san wa yake yi ba. Sahabi sai shekara 10 yana mutum alkhairi ba a san ma waye yake yi ba. Gida suke banka da kyaure, tunda gidajen ciyawa ne, wanda yake kauye ya san irin wannan gidan.
Za a banka da ƙyaure kawai a sa abinci a ciki a juya, ba a san wane ne ba. Yana jin tsoron kar dan uwansa ya kwana bai ci abinci ba, saboda manzon Allah sama na cewa bayi da imani duk mutumin da ya kwana a ƙoshe, maƙocinsa ya kwana da yunwa, bayi da imani. Sahabi ka ce masa zai ga abin da zai bayyana rashin imaninsa ya zauna, ai kaga ba zai zauna ba. Mu kaga a yau ai sai wani da wani shi zai bincika ya san halin da ɗan uwansa yake ciki na damuwa domin ya taimaka masa. Mu yanzu galibi sai dai mutum ya bincika ne domin ya yi dariya, domin ya yi dariya. Allah ya shirya da mu, Allah ya ƙara musu daraja. Saboda haka yabtaguna fadlan, ba sa yadda su zauna suna jiran a basu. Waridwana, abu na biyar shine suna neman yardar Allah. Ido rufe ko ido buɗe suna neman yardar Allah.